Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, shekaru 25 bayan binne wata gawa a Kano, dalilin wadalilatan ya sa an tono ta an kuma jaddada mata sallah tare da sauya mata kabari. Shin ina dalili? Kishi kumallon mata, wata amarya ta tsinci kanta a gidan cin gabza bayan da aka gurfanar da ita bisa tuhumar kuzawa kishiyarta tafasasshen ruwa bayan wata arangama ta mowa da bora. Wani shaidar gani da ido ya bayyana yadda 'yan bindiga a Bargu suka yanka akalla mutane 35 a jihar Niger. Ke duniya. Wasu yara da aka yada suna murnar mutuwar mahaifinsu ya jefa dubban mutane cikin rudani. Idan hali ya yi, kwa ji mu da labarin wani sabon inji da aka kirkiro wanda zai ringa yi wa mutane wanka ba tare da sun sa hannu ba. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku lale marhabin, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau ma dai shirin da abin takaici za mu buɗe shi. Domin na so kau da kai kan wani abin takaici da muka yi kacibis da shi a shafukan Facebook. Amma mutane da dama suka ce a yi tsokaci domin watakila ya zama izina. Amma ni idan da ni ne sai dai kawai a yi haƙuri a yi wa Annabi salati kawai, sallallahu alaihi wasallam. Wato wasu yara ne 'yan mata suke bayyana farin cikinsu kan rasuwar mahaifinsu. Wato ranar mutuwar mahaifinsu gare su ranar farin ciki ce. Cikin wannan fefe da mutane da yawa suka yi tsokaci a kai, yaran sun bayyana cewar tun suna ƙanana mahaifin ya watsar da su ya gudu ya bar su. Suka shiga gararan ba a gari, uwarsu ce ke surfe tana kula da su. Sun kuma bayyana cewar haka suka ringa rayuwar kwararo, shi kuma mahaifin na can yana gallafirin aure-aure da sauran abubuwa da ni kam ba san tauna batun nake ba. Mahallin shahid ɗin dai shine idan har gaskiya ne mahaifin ya haife su ya kuma watsar, to shi ma fa bai kyauta ba. Domin haƙƙin kula da 'ya'ya na uba ne, wajibi ne kuma ya kula da su ko ta halin ƙaƙa. To amma fa 'ya'ya ku sani cewar bin iyaye wajibi ne, ko me iyaye suka yi kuskure ne ka ce musu tur ko da rai ko babu. Amma fa wannan nauyin mahukunta ne da ya kamata a ce a sauya zaman da ake yi na 'yan murna a wannan yanki namu na ƙasar Hausa. Domin yawan aure ba ƙaidi da barin mutane suna aure ba tare da bin sunnar Muhammadin Rasulullahi ba, shi ma matsala ne da ka iya jefa mutane cikin garari, wanda kuma ka iya jawo bala'i da ke afkawa kowa. Sai dai fatan Ubangiji ya kiyashe mu. ‘Ya'ya a kula da bin iyaye, domin mahaifi ba wasa ba ne, ku kuma iyaye ku kula da nauyin ‘ya'yanku, domin fa tabbas abin tambaya ne. Su kama waɗannan yara da suka yi wannan ganganci har aka fito aka nuna a duniya fuskokinku, to kun tafka babbar barna domin abin zai ci gaba da zai muku abin kunya a nan gaba. Allah ya maganta mana. Can kuwa daga unguwar Tudun Yola, aikin haƙan sokawai ne ya biyo ta kan wani tsohon kabari da aka yi ittifaƙin ya shekara sama da 25. Amma ga mamakin waɗanda suka haƙo mamacin sai aka iske shi lafiya lau kamar yau aka binne shi, kamar dai yadda shaidun gani da ido suka bayyana. Tuni dai aka haƙo wannan mamaci aka sake yi masa sallah tare da binne shi a makabarta. Iyalan mamacin sun bayyana matuƙar jin daɗi da ganin yadda mamacin ya zama ras, wanda suke sa ran hakan wata alama ce ta rahama gare shi, kamar yadda dai suka bayyana.
Suna yi min aikin sai suka kira ni a waya, sai suke gaya min sun fasa wata tukunya, to amma sun gani akwai linkafani a ciki. Sai nake ce musu su rufe su ba aikin, zan zo in gani. To da na zo na gani, na ga daman sun rufe da wani ɗan dutse haka. Da na buɗe na tabbatar mutum ne a ciki a kwance.
To gaskiya alhamdulillah na ji daɗi saboda dukkanin mamaci abin da yake fata kyakkyawan ƙarshe. To kuma duk mutumin da aka samu adadin shekara 20 da samti aka zo abun awon ma na gawar ma babu abin da ya za ka ji daɗi a zuciyarka. Eh dai muna fatan Allah ya jaddada rahama a gare mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Dangane da zargi da ake na cewar an sake yi masa sallah kuwa kafin sake mai da shi kushewa, Shehin Malami Ibrahim Khalil ya ce kuskure ne, amma sauya masa matsuguni ba laifi ba ne, kamar yadda malamin ya mana ƙarin haske.
Wannan aiki ne mai kyau domin ya afku zamanin sahabbai a lokacin Muawiya yana shine Amirul Mu'minin. Amma sake sallah da suka yi wannan ba su da dalili, kawai sun yi ne kawai don raɗin kansu ba wai don ilimi ba. In babu dalilin sake yi mata sallah.
To yanzu malam, ya halatta kenan idan misali za a yi amfani da waje ko da an ci karo da kabari a haƙe shi a mai da shi wani wajen a canza masa guri?
Kwarai kuwa, da sahabbai sun yi, da haka ya halatta. Ka siya kaga kabari a ciki sai ka cire gawa kamar da ta makabarta kawai. Akwai jahilan mutane da suke zuwa su hana mutane yin wannan, amma wannan jahilci ne.
Allah ya taimaki malam. Can kuwa daga jihar Jigawa, akalla mutane 26 ne suka rasu sakamakon kifewar wani kwale-kwale wanda ya taso daga ƙauyen Aidini da ke ƙaramar hukumar Guri zuwa garin Unguru na jihar Yobe. Da yawan mutane sun alakanta hatsarin da cewar akwai gangancin zuba mutane fiye da kima a jirgin. Kana kuma ana zargin direban jirgin ma ɗan koyo ne, hannunsa bai faɗa ba. Kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar ta Guri ya bayyana, yana mai cewa za su ɗauki mataki.
Za mu ɗauki mataki kwakwara akan mutanen da suke tuƙi wanda ba su iya ba. Sai mun tantance ma mutumin da misali zai ja jirgin nan tukunna ya ja ya ɗauki dukiyar mutane ko kuma jama'a ya iba ya kai su wannan.
To Allah ya ji kan musulmi, domin cikin waɗanda suka rasu a wannan hatsari har da 'ya'yan wata mata daga nan Kano waɗanda suka tafi ziyara a garin na Guri, kuma wannan haɗari ya cika da su. Mahaifiyar tasu dai ta tsira, amma 'ya'yan nata 'yan mata waɗanda su kaɗai gare ta sun yi shahada a cikin ruwan. Allah ya sa mu dace. To yanzu ma dai mutuwar ce sai dai kawai a karɓa da haƙuri, domin da yammacin Asabar da ta gabata wasu 'yan bindiga suka shiga kasuwan daji da ke Bargu a jihar Niger, suka kuma kwantar da sama da mutane 35 suka yi musu yankan rago. Wani lamari na ƙara nuna yadda 'yan fashin daji da 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka a wannan yanki na arewacin Najeriya. Wani ganau da ya zanta da wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima ya yi mana ƙarin haske kan wannan lamari.
Waɗannan 'yan bindiga sun shigo wannan kasuwan misalin ƙarfe 2 na rana a lokacin da kasuwan take ci, inda sun shigo da mashina da bindigogi suka afkama al'ummar wannan kasuwan, inda suka ta masu yankan rago suna jefawa, inda sun yanka mutane aƙalla sun kai mutum 35. Yawanci 'yan uwanmu da mu gabaki ɗaya duk kowa mun gudu an bar wajen, babu wanda zai tsaya a wannan kasuwar. Don Allah muna kira ga gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin jiha su kawo ma al'ummar mu ɗauki.
To Allah ya kawo mana ɗauki. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Da wannan kuma bari shirin ya tunkari kotun shari'ar musulunci da ke Dawakin Kudu, inda aka aike da wata amarya zuwa gidan gyaran hali bayan da aka gurfanar da ita da laifin kuzawa uwar gidanta ruwan zafi. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
An gurfanar da Na'ima Ahmad a gaban kotun da ke zamanta a Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kamala Haruna bisa ƙunshin tuhumar samar da mummunan rauni, kuma bayan karanto mata nan take ta amsa laifinta. Kotun kuma da yake da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan 1 na shekara ta 2026 domin ganin yanayin jikin mara lafiya. Tun da fara da rikici ne ya haɗa tsakanin uwar gida wato Fadila Lawan 'yan Shana da kuma wadda ake gurfanar wato amarya, inda ake zarginta da kwara uwar gida tafasasshen ruwan zafi, kuma ake zargin sassan jikinta ya saɓule. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini aka yi wa Halifa Sani ɗaurin talala, inda zai kwashe wata 6 yana ɗaukar darasi a makarantar Islamiyya. Don asali dai an gurfanar da matashin bisa kunshin tuhume-tuhumen shiga waje ba da izini ba da sata da samu da makami. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Ali Aminu Yargaya ta karanto masa nan take amsa laifin shiga waje ba da izini ba da kuma samu da makami, ya kuma musanta laifin sata. Hakan yasa aka masa hukunci akan wanda ya amsa. Mai gabatar da ƙara ta roƙi kotu a ba su wata rana domin su kawo shaidunsu akan batun sata. Kotu kuma ta amince ta kuma sanya ranar 2 ga watan 2 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To Allah ya sa mu dace. Wasu masana shagalallu masu son a ci gaba da shagala a duniya sun ƙirƙiro wata sabuwar na'ura da za ta ringa yi wa mutane wanka tsab a cuɗe su. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu Halima Muhammad Galadima.
Yanzu haka dai tuni wani hotel da ke ƙasar Japan ya ƙaddamar da fara yin amfani da wannan injinin wanka, wanda zai dinga yi wa mutane wanka cikin sauƙi, kuma nan gaba kaɗan za a fara sayar da shi a ƙasashen duniya, kuma za a sayar da shi a kan kuɗi dala miliyan 385. Dangane da yadda wannan inji zai fara aiki, zai fara yi wa mutum gwaje-gwaje, kamar gwajin hawan jini da kuma gwajin ciwon suga da sauran cututtuka kafin ya fara yi wa mutum wanka. Da ma wasu sauran siddabarun da injinin yake da shi ga duk wanda ya shiga ciki ya yi wanka. Masana sharholiyar sun ce akwai nishaɗi da annashuwa ga duk wanda ya yi wanka a wannan inji.
An gaishe ki, Halima. Kamar mai sallama, baiwar Allah nan ma'aikaciyar asibitin Hasiya Bayero da ke kawo taimako kowane wata, wannan watan ma na Januwari ta buɗe, ta kuma kawo ₦5,000 kamar yadda ta saba. Muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi ya kai mizani. Mai gidanta kuma da yake ƙoƙarin kawo wannan tallafi a kowane lokaci, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara musu danƙon ƙauna, ya albarkaci zuri'arsu, ya sa su gama da duniya lafiya. Haka ita ma baiwar Allah nan da ke kawo ₦4,000 kowane wata daga unguwar Sani Mai Nage, wannan karan ma saƙonta ya iso ta hannun Aminu Abdu Baka Noma. Kun san shi ma na Sani Mai Nagen ne. Allah ya saka miki da alkhairi ya sa ki ɗauka a gidan aljanna. Ga kuma takardar neman taimako ta Saifin Lahi Lawan, wanda ke fama da ciwon idanu kuma yana dab da makancewa kamar yadda likitocin asibitin idanu na Maka suka faɗa kan cewar idan har ba an yi ƙoƙari an samo ₦500,000 ɗin nan ba, to fa haƙiƙa zai rasa idanunsa gaba ɗaya. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa domin samun kulawa da iyali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani matashi Usman Umar wanda ke fama da ciwon daji. Mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano su ma dai suke neman ₦500,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce ba shi da hali, danginsa ke neman a taimaka. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. To duka duka kuma mata ya sada kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin dukkanin abokan aiki musamman ma Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Bala Abdallah, sai kuma Abdulrahman Ado Baba wanda shine yake cikin sadan da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.